Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kai ziyara zuwa Zinder domin da gudanar da shuka bishiyoyi da kuma itatuwa da kuma wasu jawabai tare da kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye da kuma ƙara jan hankula da shugaban ƙasar na Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi da kuma wasu jawabai wanda za mu sako muku su cikin harshen Hausa. Bisa dai masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo da dai muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma irin yadda aka gudanar da shagulgulan biki da dai wasu sauransu a ƙasa a shiyar ta Zinder, wanda dai za mu ce tun bayan ƙwace mulki kenan wannan shine ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai karon farko a wannan yanki na jiha ta Zinder da kuma gudanar da wasu abubuwa da suka kamata. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma yadda aka gudanar da al'adun da kuma biki da kuma jawaban da shugaban ƙasar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
S'adresser au public
venus nombreux à cette fête nationale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, salamu alaikum. Ina roƙonku gafara da zan ɗauka muku minti 5 zuwa 10. Don na farko in isar da godiya. Na biyu in tunatar da ma'anar wannan rana, ma'anar Tabargui. Na uku, tunda mun ka ɗauki milki, ba mu samu mun ka zo Damagaram mun ka tattauna da jama'a. Yau da Allah ya sa, Allah mai komi mai kowa, mun ka zo, dole ne mu ba ku kaɗan bisa sakamakon abin da mun ka tsara, kuma abin da in Allah ya yarda za mu gudanarwa a unhwanin ƙasarmu Niger. Ina yi muku duka godiya da wannan taro da kun ka yi tun hilin jirgi mun ka shigo garin Zinder, mun ka iso nan, jama'a ne bakin hanya suna yi muna barka da zuwa. Bisa kai ga wannan, da sunana da sunan tawagar da a tare da ni duka, ina yi muku godiya. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da aikin da za mu yi don ƙasanmu ta tabbata, don al'ummar ƙasanmu su san da 'yan ƙasa ne, suna da alhaki bisa kai ga ƙasarsu, suna da alhaki bisa kai ga shugabanninsu. Shekara 2 ba kwana 2 ba ne, amma shekara 2 kuma cikin tahiyar ƙasa kamar ƙiƙa 2 ne. Babu ƙasar da an ka gina cikin shekara 2. Ana kwatamci, a kwatanta kuma da taimakon Allah a yi abin da ake iya yi, don wannan ne ƙasa hawa-hawa ne. Hawa-hawa shi yasa yau wannan ranar da muke nan muna girmamawa, rana ce mai ma'ana. Na gaye shi ɗazu. Ma'anar farko, incin kai, ko da incin kan je ka na yi ka ne. To da muka gane incin kan je ka na yi ka ne, kuma mu mun san muna da matsayi cikin tarihi. Shi a mutanen ga da an ka zana, an ce Amadu Ɗan Basa. Amma kan Amadu Ɗan Basa an yi mazaje da sun ka shuɗe cikin Damagaram. Mazajen da sun ka shuɗe na farko shine tushen ma Damagaram, wanda ake ce ma Malam Mena Kade, waɗanda ke gayi kuma su ce Malam Yunus.
Malam Yunus almajiri ne, ya zo karatu wajen wani da aka ce ma babban malami Shar Abdullahi. Abdullahi makarantar shi Belbelek take. Belbelek kuma tana kilo 70 gabas ɗin Gure, da Gure Munyo ne. Can ya zo karatu shekara ta 1689. Ya yi karatu shekara ta 1619, ya je nan garin da aka ce ma yau Damagaram ta Ƙaya. Da Damagaram ta Ƙaya Malam Yunus ya taso ya komo Geza. Maharin tashin shi yana da yawa. Shi ya zo kilo 50 daga Damagaram ta Ƙaya ya kafa garin da aka ce ma Geza. Bayan Malam Yunus ko Malam Maina Kaɗe ya shuɗe, ɗan shi, shi ya kama karaga iko. Ɗan shi ana ce mishi Baba. Baba ya yi iko 1746 lokacin mutuwa Malam Maina Kaɗe koko Malam Yunus. Daga wannan lokaci yana bisa karaga iko sai 1757. Allah ya yi mai cikawa. Ɗan shi ana ce mishi Tanimun ya hau karaga iko. Da 1757 har 1775 shi a bisa iko. Da ya shuɗe, yara ɗiyan shi sun ka ɗauki milki. Akwai Asafa, akwai Abaza, akwai Daudu, akwai wanda suke ce ma Malam, amma ana ce mishi Babu Tsaba, akwai Amadu, akwai wanda ya ƙara hiddowa sunan Damagaram, ana ce mishi Tanimun Suleiman, Suleiman ɗan Cintuma. Suleiman ɗan Cintuma shi ya ɗauki karaga iko 1812. Shi kuma ya hau bayan Ahmadu ya shuɗe. Suleiman ɗan Cintuma mayaƙi ne, shi ne ya yi iko sai 1822, tsuhuwa ta zo, gajiya ta shiga, ya sabka, ya bar ma bayan shi. Ya rasu 1831. Bayan shi waɗanda sun ka ɗauka su ne Ibrahim, kuna jin ana cewa Ibrahim ɗan Tanimu, da wani da aka ce ma shi ma Tanimu. Su da Ibrahim suke ta kamun lidai bisa kai ga iko. Sun ka shuɗe, sai Kuran Daga, wanda aka ce ma Amadu Tanimun ɗan Kuran Daga. Kuran Daga saboda mazakuta shi wajen yaƙi ya sa an ka ba shi wannan suna Kuran Daga. Ba su san ba da 'yan Nijar ba a yi musu juya masa. Ɗan Basa, bisa kai ga hanyar da ya gada, ya gwada musu ba a yi muna juyin masa. Shi an maharin sun ka kama shi, sun ka kai shi Dabu wanga da kuke gayi, ya yi shekara 10 a riƙe kaso. Tunda sa'an nan milkin mallaka, wannan shine tsarin da ya samu. Dan in tunatar da ku ne, akwai maza da sun ka shuɗe, mazan da sun hidda sunan ƙasanmu Nijar, mazan da ba su kwanta ba, ba su bari ba an kai muna takin tabarma, mazan da sun ka zaɓi su ba da rayukansu. In ka shigo tun can cikin Tilaberi, akwai garin da aka ce ma Sindar. Sindar wannan akwai Sarkin Sindar nan tare da mu. Sarki Atiku ɗan Muhammadu na Sindar, shi ya yi arangama, amma wadda na gaya muku makamai abba ɗai ba, wanda ke aiki da baka, da zuciya, da kibiya, da mashi ko takobi, yana yi da mai bindiga, da manya-manyan gumagumai wanda metar 500 ko kilo guda sai su halbe ka su kashe ka. Shi ya sa duk gwagwarmayar da mun ka yi, a ƙarshe mulkin mallaka ya samu nasara bisa kai gare mu. Amma da ya samu nasara, bai biya mu ba, ba mu bi ba, ba mu tuba ba. Bayan Sindar Atiku, kuna jin sunan Sarauniya Mangu, mace ce mai halin maza, tunda mu Nijar shi mun ka gada, mazanmu da matanmu babu nan reni, babu wanda za ka kama reni. Sarauniya Mangu, 1899, an ji abin da ta yi, sunanta ya hito. Duk da sojawan mulkin mallaka su wajen 2000 ne da makamai, manyan makamai, ba su bisashe ta ba. Ta yi gwagwarmaya, sai dai kuma Allah ya yi mata cikawa. Allah ya rahamta waɗanda duk na gayi. Mun ka wuce Lugu, mun ka zo Konni, akwai Muhammadu ɗan Ibrahima. Shi ma ya yi arangama da Turawa na milkin mallaka. An ka shigo Katsina Gobir, akwai wani da aka ce ma Masalaci, tsohon sarki ne na Katsina. Masalaci Kaceciya, 1899, 1899, shi ma Allah ya mai cika cikin wannan karewar ƙasarmu Nijar. Kan a shigo nan Damagaram bisa kai ga mazajen da na gai, Amadu Tanimun Kuran Daga, Allah ya ji kanshi, da Amadu Ɗan Basa, Allah ya ji kansu. Daga nan sun ka wuce sai sun ka zo Borno, inda sun ka yi arangama, kuna tune da shi, gungu uku na milkin mallaka sun ka taso, Jolan Menier sun ka biyo nan Zinder. Akwai wanda aka ce ma Mission Afrique Centrale wadda ta taso daga Congo, ita ma ta zo. Akwai waɗanda sun ka taso daga Algeria, su ma sun ka zo sun ka gamu, sun ka yaƙi Raba. Kowa ya ji sunan Raba, 1900. Sannan watan Avril, wata na huɗu, 16 ina ji ga watan na huɗu, Allah ya yi mai cikawa, nasaru sun ka samu nasara bisa kai gare shi. Wannan ina tunatar da ku ne don ku san mu ba banza ba ne. Abin da ya sa mu ba banza ne ba, shi ya sa mun ka tashi, mun ka ce ƙasarmu ba a maida ta banza. Ba mu gadi banza ba, ba za mu gadon banza ba. Kuma ba za mu bari ba a maida mu banza har abadin abada. Wada na gabanmu sun ka gwada muna hanya, sun ka karɓi abin da Allah ya ce, sun ka ce ƙasarsu Nijar bisa kai ga rayuwarsu. Haka muke da shi ƙasarmu Nijar bisa kai ga rayuwarmu, insha Allah. Duk abin da za mu yi tsakankaninmu da 'yan ƙasa, aiki na amana ne, zancen ƙasa ne, ba zancen wani ba ne, ba zancen ƙabila ba ce, zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa kuma, mutane ne sun kai mai lala fahimta. Zancen ƙasa babban zance ne. Aiki zan yi tuƙuru fi sabilillahi saboda ƙasata, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba, in ci amanar ƙasata da 'yan ƙasata. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sabilillahi ga ƙasarka don al'ummarka ta hita cikin ƙangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Kenan ka a yi mishi lala fahimta da ana dibin zancen ƙasa 'Yan kurakuran mutane ne. Wanda duk ya ce haka nan ba, bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku, mutanen ga mun ka ba su sarakunan ga duk da na gai, amma ƙasa sun ka zaɓa. Zancen ƙasa ya sa sai da an ka kashe su, ba su gudu ba, ba su ɓuya ba. Insha Allahu ba za mu gudu ba, ba za mu ɓuya ba. Ƙasarmu Nijar akwai wani lokaci da ta kwanta, shi ya sa hanyar gada waɗanda sun ka rigai mu sun ka hidda mun ka ɓadda ta. To insha Allahu hanya wannan ta tashi, ko da mu ko ba da mu ba, mun san ba za ku yarda ba ƙasarmu ta koma milkin bauta. Wannan ya ƙare insha Allah. Shi an ma'anar wannan rana, tunatar da ku, ku ba banza ba ne, ba ku hito ga mutanen banza ba. Niger shekara 5000 da sun ka wuce, ina gayin shi mutane na ganin kamar tatsuniya ne. Milki, mun san milki fiye da shekara 5000. Niger akwai waɗanda yau ba a yi musu fahimta ta ƙwarai ba, ana ce musu mazumi ko magumi ko mazumawa, ba maguzawa ba. Wannan fahimta ta mutane da ba su da addini, ƙabila ce. Sun ka yi zama Nijar, sun ka je kuma cikin ikon da aka yi Misira, sun hiddo muna waɗanda aka ce ma dynastie ta Fir'auna. Ba Fir'auna fahamtar da an kai ba ta mutu ne mai musguna ma mutane, mai kahirci. Iko ne na baƙin mutane an kai Misira. Mu Nijar ba baya muke ba, ba mu taɓa zama baya ba, ba za mu taɓa zama baya ba insha Allah. An yi abin da an kai don a sarar da mu, in an hito sakamako sai a ce mu ne ƙasa ta baya. Ina ne mun ka san ƙasa ta baya? Cikin tarihi ko cikin zamanmu na yanzu, duk gidan da ka shiga ba ka rasa mutum ko bai da komi yana da tangarken shi na tunkiya ko awaki biyu ko uku, kaji ba a zance, shi ma arziki ne. Ana sa shi cikin lissahi, ana yi muna lissahi, a yi muna sakamako a ce mu ne na baya, ba a sa shi. Wanda duka gani makiyayi ne, manomi ne. Kenan in ma damana ba ta yi kyau ba, akwai bisashe waɗanda muke da su. Kenan ba ta da inda a tsaya a yi zance fi billahi, ba ta yi wa a ce mu a baya, ba mu a baya ba, mu mun san da wannan tsari ne na sarar da mu, yasa cikin zuciyarmu mu gaza. To daga yau na san kun gane da ba za mu gazawa ba, tunda komi an ka ce mu ne na baya, ka tai da sakamakon ka mu ne na baya, amma mun san fi sabilillahi ba na baya ba ne. Allah bai maida mu baya ba, ba wanda zai iya maida mu baya. Mun ka zo 2023, wata na 7, kwana 26, don mun ga inda ake son a kai ƙasanmu. Mun ka ce to, mun lumce ido, ba mu ga kyawun mi ba, ba mu ga kyawun makabta ba. Kuma makahin da ƙarfi an ka so a maida mu makamai, ba ma mun ka lumce idon ba, lumce muna ido an kai. To da mun ka riga mun ka buɗe su, mun ka ga hasken rana, mun tsaye da wannan lumce ido insha Allahu sai bakin ranmu. Ƙasarmu mun ka ce za mu tsara kanmu bisa kai ga gimshiki huɗu. Gimshiki na farko da yarda Allah shine tsaro da gulɗa tsakankanin 'yan ƙasa. Tsaro shekara da shekaru an kai ana walwalewa, ana walwalewa, sai da tsaro ya taɓarɓare. Wannan abin ba abin da za a yi shekara guda ko shekara biyu ba ne a ce ya bi hanya. Tunda rishin tsaro wani lokaci har jiki ya bi, ya zan jini. To sai an ɗauki lokaci a ciwo kanshi. Kuma da raida Allah da addu'ar da ake yi, sallar da ake yi ko ina, Insha Allah, wannan da tsarinmu za mu ganin bakin zare, insha Allah. Shi yasa kulli na biyu cikin wannan, ɗan ƙasa su zan duka ya kansu ya kawo Nijar muke yi ma. Kenan in mun san da Nijar muke yi ma, tsaron Nijar yana nauyi ne bisa kai ga ɗan ƙasa duka. Kamar wadda yake nauyi bisa kai ga Amadu Tanimun Kuran Daga sai da an ka kashe shi, haka yake nauyi yau da mun ka buɗe ido bisa kai gare mu. In kuna tune shekara 2 da sun ka wuce, ƙasanmu tsaronta mun sa ta ga hannun milkin mallaka. Yaya ne milkin mallakar da mun ka yaƙa ya kashe muna uwaye, ya kashe muna kakinni, ya zamanto bisa kai gare shi ne za mu dogara, ba mu dogara ga Allah ba? Kun san akwai kuskure. To mu mun dogara da Allah, kuma mun dogara da matsayinmu da Allah ya ba mu, da mu ba banza ba ne. Mun ka ce milki wanda za mu yi na biɗan ma 'yan ƙasa tsaro ne. Shi an maharin ya zam babban gimshiki kuma wanda za mu cimma insha Allah. Gimshiki na biyu shine adalci cikin jagoranci. Komi ka kai, ka san in ɗan adam bai san da abin da a cikin zuciyarka ba, bai san da niyyarka ba, Allah ya sani. Magana za ka yi kan ka buɗe baki, Allah ya san abin da za ka gayi. Aihuwarka an ka yi tun kana cikin ciki ma kan ka hito, Allah ya san abin da za ka zama. Bisa kai ga wannan, mun ka ce adalci tilas ne ga 'yan ƙasa. Mu yi milki na adalci. Arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ba ta yiwuwa a ce Nijar arzikin da ke gare mu bai da misali, kuma a ce kullum mu ne ke gidan jiya gona goje. Wani bi har bayan gidan jiyan ma muke zuwa, gojen bai ma yi noma ba. Wannan ya kamata mu san da shi. Arzikin ƙasa ya zanna 'yan ƙasa, ya unhwani 'yan ƙasa, kuma Allah ya yi ma wanda an ka cuta sakamako. Shi ya tsakankaninmu da 'yan ƙasa, ba za mu ci amana ba. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah zai yi ma 'yan ƙasa sakamako. Fatar da muke yi kullum kenan. Arzikinmu zai koma ga hannunmu. Arzikinmu ya komo ga hannunmu. Aiki ginshiƙi ne. Mu tashi mu yi aiki tuƙuri. Nijar ba a ce mun aiki. Wanda lokacin da rana na ƙunar jama'a, sai ka samu nasaru ke cewa 50 degrés, amma sai ka tardo manomi cikin gona yana riƙe da galma ko yana riƙe da hauya, tunda wasu galma suke amfani da ita, wasu hauya suke noma da ita. Wannan makiyayi ka gan shi bayan bisashen shi yana kiwo cikin ni'ima ta damana. Mu ba noma ƙarhi. Noma kuma akwai salon noma da ya kamata mu kula da shi. Shi ya sa mun ka hiddo wannan da kun ka gani shekara guda an samu an yi Difa, nan Damagaram an yi Gasama, an yi Maraɗi, Gyanvali da Giratawa, an ka je cikin Doso wajen Gaya, shi ma an ka yi. Shinkafa ce an ka yi ba ta yi ƙasanmu, wani wuri an ka ce musu taba kawai ƙasar suke yi. Ku ji, taba kawai. An ka ce musu in ba taba ba, in ka sa masara ba ta yi, in ka sa shinkafa ba a mazance. Me yasa an ka horasce su da shibka taba? Taba sai dai yunwa ta kashe ka, ban ga abin da za ka tamna da taba ba. Kunnen za ka hidda ka ci ko karan taba. To shi ne yasa komi sai an lisafa. An yi ɗarmu ƙwarai Nijar. Ɗarmun kuma sai ya shiga ƙwaƙwalwar 'yan Nijar sarwa da dama. Wannan ɗarmun da an kai musu na ƙwaƙwalwa sai an walwale shi. Shi ma ba ƙaramin lokaci ba zai ɗauka. Allah ne ma da ni'imar shi yasa an ka samu an ka san an yi muna ɗarmu cikin ƙwaƙwalwa wanda ya kamata da izinin Allah mu walwale shi.
Mu yi noman da zai kai wa inda wata ƙasa da in an kasa Nijar 20 ba ta yi kashi guda ba, amma ita ke cewa sai na sa ƴan Nijar sun mutu da yunwa. Ku ji adalci. Mu san da wannan ƙasa mu babbar ƙasa ce. Ko ina kana iya noman shinkafa, kana iya noman hatsi, kana iya noman dawa, kana iya noman masara, kana iya noman sarwan noman da za a amfani da su cikin an saida. Mu san da wannan. Abinda an ka sa muna na sai taba ko sai wani riɗi ko duka suna yi, amma mu samo incin kanmu wajen abincin da za mu ci, da sai mun kai wani lokaci insha Allah mu kai shi ƙasar waje. Wadda aka ɗauko shinkafa da ƙasar waje ana shigo muna da ita, insha Allah sai mun kai lokacin da mu ma ba dogon lokaci ba ne da rai da Allah, sai mun hidda shinkafa mun kai ma wasu. Da shinkafa sai ranar sallah, ranar sallah ma sai gidan wane da wane. Yanzu shinkafa ina ne ba a ganinta? Ko ina ta zama ruwan dare gama duniya. To mu ci gaba da wannan ƙoƙari, shinkafa ta zamanto da ita da hatsi sai sun koma ko riga. Wanda ya yi unhwaninmu shi za mu ba ƙarfi. Allah ya taimake mu, mu samu damana mai albarka. Ginshiƙi na uku na huɗu, wanga mun yi noma, abinda mun ka samu mun sarrafa shine gimshiki na uku. Za a yin kamfani kamfani waɗanda ba su komi sai sarrafa abinci, wanda bai iya wata 2, wata 3 ajiye, in an sarrafa shi sai ya yi shekaru ana ajiye da shi, ana amfani, a saida kuma a samu amfanin shi. Gimshiki na huɗu wanda mun ka hidda rarrabe shi da shi, a samu aje likita a sama mai taimako. Na ƙarshe shine ɗalibai. Komi na son ilimi. Mun yi ilimi na addini, shi ana Malam Yunusu da na gaya muku, karatu ya kawo shi Belbelek. Muna da ɗalibai da yawa, jami'a ne, nan na ƙanƙana ne, na manya ne, duka akwai. Ya kamata mu sa tsari cikin abin da muke yi. In ba haka nan ba, sai a ba mutane ilimi, sai su zan wata matsala kuma, tunda ba a san abin da za su yi. Shi amma harin da aiki cikin karantarsuwa a sa ma ɗalibai ilimi na aikin hannu. Wanda ya ɗauki ilimi na aikin hannu ya yi ilimi na ɓaɓatu wanga kawai. Tunda akwai wasu ba su yi komi ba sai ilimi na ɓaɓatu. Ɓaɓatu ma inda kamar suna ɓaɓatu irin na ƴan maba da ke tuna maku da baya, sai ya unhwane ku. Kusan hanyar nan ashe akwai maza da sun ka wuce. To ɓaɓatu na ɓaɓatu ne kawai a zo a ka ruɗani cikin kanun jama'a. Wannan mu yi watsi da shi, dan ba alheri ba ne. Mu ba ilimi na koyo wanda in ka hito yau, kai da kanka sai ka ɗauki wasu ma ka koya musu. Kenan maimakon ka zo ka zamna ka ce gwamnati bai bani ba aiki, kai da kanka za ka ƙirƙiro aiki tunda ka ƙware cikin aiki, kuma tun can wajen makaranta ka ƙware. Wannan ya kamata duka mu yi tunani da shi. Mu san da komi muna iya yi, amma sai in zuciyarmu ta kawo ga wannan, sai in waɗanda a gaba sun gada muna hanyar da za a biya, hanya mai tsari mai kai wa ƙasanmu gaba. Na ce minti 5 zan ɗauka, na ɗauki da dama. Gimshiki huɗu waɗannan su ne na gaya muku, kuma gimshiki waɗannan in Allah ya yarda bisansu za mu aiki. Tsaro da gulɗa tsakankanin 'yan ƙasa, aiki da adalci, arzikin ƙasanmu ya zan na ƙasanmu ne, na 'yan ƙasanmu ne, ya unhwani 'yan ƙasanmu cikin amana. Wanda ya ci amana, Allah ya yi ma wanda an ka ci amana sakamako. Na uku shine mu yi aiki, noman rani, noman damana, damana wadda muke fata Allah ya sa wagga da muke ciki mai albarka ce, kowa ya samu alhakin zuhashi. Na huɗu gimshiki shine kula da lahiyar 'yan ƙasa Don a samu ma'aikata masu ƙarhi ga jiki, a samu kuma 'yan ƙasa masu ilimi, amma masu ilimin ƙirƙirowa. Muna ganin su dabara suna yi muna dariya, suna cewa kai ina kusu zai da zangarniya. To wanga kusu ba zangarniya ba, dame ma kaiwa zai yi insha Allah. Ku yi ƙoƙari ku kai dame, ku ba ƴan hasada mamaki insha Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, tunda mutanen da muke arangama da su mun san in a hito ne da makamai ba tabbat ba ne mu kai, amma Allah mun ka riƙa, kuma wanda ya riƙe Allah bai taɓa faɗuwa. Ba a ga inda wanda ya riƙe Allah ya faɗu ba. To mu riƙa Allah, mu ci gaba da fatiya, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sallah, kuma mu yi ma juna adalci. Akwai wasu sun ce yau wanga taro babu shi ya wace, har an ga sojawa na ta komawa, jirginmu bai kawo ba. To kai ɗan adam ne, ba kai Allah ba ko? Kana nan kana cewa jirginmu bai kawo ba, kai kana nan yalla kana dibin kana ɓoye ko? Nan ɗan adam ne kake ɓoye, Allah ya san inda kake. Kana nan kana cewa jirgi bai kawo ba, sai ka ga sama ta faɗo ma. Wa zai kai wa labari? To Allah ya kare mu mu duka. Wanda duk ya zo nan Allah ya maida shi gida lahiya. Waɗanda duk sun kai wannan ƙoƙari taro wanga mun ka gudanar da shi cikin kwanciyar hankali, Allah ya yi musu sakamako na alheri. ‘Yan uwa na Confederation da sun ka zo sun ka kama muna murna, Allah ya tabbatar da alheri bisa kai ga wannan gudunmawa da sun ka kamuna. Jikadu na ƙasashe da sun ka zo, tunda akwai waɗanda ba su zo ba, amma mun san abin da ya sa ba su zo ba. Yi aiki da wanda Allah ya sa gabanka. Wanda a baya yana baya, wanda a baya sai ƙura insha Allah. Allah ya ceci ƙasar Nijar. Allah ya taimaka muna mu duka. Mun gode, mun gode, mun gode.
Mun gode, Président. Jama'a, tafa ma shugaban ƙasa saboda ya yi jawabi mai ma'ana kuma a taƙaice ya.
Masu sauraro, kamar da yadda kuka saurara kenan kai tsaye daidai lokacin da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, kun dai ji irin bayanan da yake yi, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, daidai lokacin da suka kai ziyara domin ƙara ƙarfafa gwiwa. Kun dai ji irin kalaman da shugaban ƙasa kuma kazalika shugaban mulkin ceton ƙasa ta gwamnatin CNSP, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, kun dai ji irin kalaman da ya yi. Kuma kazalika mun dai san tabbas wannan bayanai da shugaban ƙasa ya yi, mun san cewa tabbas kun ji daɗin wannan bayanai. Yasa yau muke so da kuma na sharing na wannan bidiyo da kuma wannan rahoto domin dubbannin al'umma su gani. Sannan wannan iya dai jawabin shugaban ƙasar ne muka kawo muku. Za mu ɗora muku a bidiyon mu na gaba, shine kuma za ku ga yadda aka gudanar da shagulgulan bikin kafa itatuwan na dashen itatuwa da aka gudanar a cikin ƙwaryar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yankin Zinder, inda taron ya halarci su Salifou Mody, su Firayim Ministar ƙasar Ali Lamine Zeine da dai sauran manya-manyan shugabanni da suke riƙe da madafun iko na mulkin soji a cikin ƙasar. Domin dai ganin ƙasa ta wadatu, tabbas sojawa suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma kazalika sojawan nan suna abubuwan da suka dace domin ganin an ciyar da ƙasa gaba, domin ganin an samu kwanciyar hankali, domin ganin shuka da bishiyu su ma sun tabbatar da cewa an musu 'yanci, an musu adalci. Wanda hakan ne yasa kuke ganin shugabannin ba su tsaya a nan ba, ta itatuwa ma sai da suka ba su nasu 'yancinsu da kuma damarmakinsu, wanda hakan ke nuna cewa tabbas sojawan nan fa da gaske suke, kuma kazalika da gaske suka zo domin ceton ƙasa. Ba wai sun zo ne su dinga tara maƙudan kuɗaɗe ba, a'a, sun zo ne ceton ƙasan da gaske.